Sabon shiri da sabuwar fassara daga kamfanin
Yusuf Zamani.
Me tsammanin ku akan sa? Tunani kuke shi ɗin kamar kowa yake? To lallai kun yi masa gurguwar fahimta. Wai shi matashin da me kuma abin da zai iya aikatawa?
Akan iya kiransa da masoyi ko kuma aboki.
Kowa da irin sunan da yake kiran shi, to amma zahirin sunan nayi.
Matashin damusa.
Kuturu na gaba uku ba.
Ina ganin koya ne ya kamata ka aiwatar ko da sau ɗaya ne.
Wani abin yana damun ki ne?
Damuwa ta tawace ni kaɗai. Kada ka manta hakan.
Duk yadda ya kai ga tsagerancinsa sai na kawo ƙarshensa. Duk da na san hakan bai da sauƙi. Akwai haɗari sosai.
Lallai ku nemo wannan matashin. Duk abin da zai faru ya faru, amma lallai kar ya wuce yammacin yau. Gawarsa kawai nake buƙatar gani a wulakance.
Ita fa rayuwar duniya ba kamar tseren gudu take ba, mutane na.
Tabbas ina cikin damuwa. Ka aiwatar da abin da ya kamata.
Na gama da wannan.
Ka kashe su.
Ina ma abota son kallon ingantacciyar fassara. To ga shi mun zo muku da wani sabon sabon. Ni fa ba na bin bashi sai dai a bi ni, kuma idan aka bi ni ba na biya.
Tabbas kawo ƙarshen irinsa a cikin wannan al'ummar shi ne abu mafi dacewa, yallaɓai. Kuma dai zan aiwatar da hakan muddin akwai wannan izinin a tare da ni. Kai ba uba ba ne kawai, kai jagora ne.
Ruslan, wannan sunan yayi
da kyau, yallaɓai. Za ka iya kira na da matashin damusa.
Maza shiga dajin naka kai farauta. Matashin damusa yana da tabbata kwanaki ma mana ingantacciyar fassarar shahararren kamfanin
Madubin Al'umma.
Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo.
Dama ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga, please.
Ki yi ƙoƙarin ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matar kaɗin da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita ke.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi ne ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Idan kina duba ne.
Hai da in duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Hujja. Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
Sabon shiri da sabuwar fassara daga kamfanin. Me tsammanin ku akan sa? Tunani kuke shi ɗin kamar kowa yake? To lallai kun yi masa gurguwar fahimta. Duwai shi! Matashin damisa! Me kuma abin da zai iya aikatawa?
Akan iya kiransa da masoyi ko kuma aboki.
Kowa da irin sunan da yake kiran shi, to amma zahirin sunan na yi.
Matashin damisa!
Kuturu, na yi gaba uku ba.
Ina ganin koya ne ya kamata ka aiwatar ko da sau ɗaya ne.
Wani abin yana damun ki ne?
Damuwa ta tawace ni kaɗai. Kada ka manta hakan.
Duk yadda ya kai ga tsagerancinsa sai na kawo ƙarshensa. Duk da na san hakan bai da sauƙi. Akwai haɗari sosai.
Lallai ku nemo wannan matashin. Duk abin da zai faru ya faru, amma lallai kar ya wuce yammacin yau. Gawarsa kawai nake buƙatar gani a wulakance!
Ita fa rayuwar duniya ba kamar tseren gudu take ba, mutane na.
Tabbas ina cikin damuwa. Ka aiwatar da abin da ya kamata.
Na gama da wannan.
Ka kashe su.
Ina ma abota son kallon ingantacciyar fassara. To ga shi mun zo muku da wani sabon sabon. Ni fa ba na bin bashi sai dai a bi ni, kuma idan aka bi ni ba na biya.
Tabbas kawo ƙarshen irinsa a cikin wannan al'ummar shi ne abu mafi dacewa, yallaɓai. Kuma dai zan aiwatar da hakan muddin akwai wannan izinin a tare da ni. Kai ba uba ba ne kawai, kai jagora ne.
Ruslan, wannan sunan yayi
da kyau yallaɓai, za ka iya kira na da matashin damusa.
Maza shiga dajin naka kai farauta. Matashin damusa yana da tafa na kwanaki ba mara ingantacciyar fassarar shahararren kamfanin. Madubin
Al'umma.
Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo.
Dama ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga, please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matarka ɗin da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita kenan.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi mai ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Idan kina duba ne.
Hai da duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina dai nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Hujja. Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
Sabon shiri da sabuwar fassara daga kamfanin.
Tsammanin ku akan sa? Tunani kuke shi ɗin kamar kowa yake? To lallai kun yi masa gurguwar fahimta. Wai shi! Matashin damisa! Me kuma abin da zai iya aikatawa?
Akan iya kiransa da masoyi ko kuma aboki.
Kowa da irin sunan da yake kiran shi. To amma zahirin sunan nayi.
Matashin damisa!
Kuturu, na yi gaba uku ba.
Ina ganin koya ne ya kamata ka aiwatar ko da sau ɗaya ne.
Wani abin yana damun ki ne?
Damuwa ta tawa ce ni kaɗai. Kada ka manta hakan.
Duk yadda ya kai ga tsagerancinsa sai na kawo ƙarshensa. Duk da na san hakan bai da sauƙi. Akwai haɗari sosai.
Lallai ku nemo wannan matashin. Duk abin da zai faru ya faru, amma lallai kar ya wuce yammacin yau. Gawarsa kawai nake buƙatar gani a wulakance!
Ita fa rayuwar duniya ba kamar tseren gudu take ba, mutane na.
Tabbas ina cikin damuwa. Ka aiwatar da abin da ya kamata.
Na gama da wannan.
Ka kashe su.
Ina ma abota son kallon ingantacciyar fassara. To ga shi mun zo muku da wani sabon sabon. Ni fa ba na bin bashi sai dai a bi ni, kuma idan aka bi ni ba na biya.
Tabbas kawo ƙarshen irinsa a cikin wannan al'ummar shi ne abu mafi dacewa, yallaɓai. Kuma dai zan aiwatar da hakan muddin akwai wannan izinin a tare da ni. Kai ba uba ba ne kawai, kai jagora ne.
Ruslan, wannan sunan yayi
Da kyau yallaɓai, za ka iya kira na da matashin damusa.
Maza shiga dajin naka kai farauta. Matashin damusa yana da tafa na kwanaki ba mara ingantacciyar fassarar shahararren kamfanin
Madubin Al'umma.
Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo.
Dama ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga, please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matarka ɗin da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita kenan.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi ne ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Idan kina duba ne.
Hai da ni duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Hujja. Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.